Wani abu mai sirri wanda mutum zaka ga kamar ko kana chatting a WhatsApp, wani zaka ga yana iya kallon maka chatting a gefe, kana gefe yana kallon sirrinka, alhalin kai kuma baka jin daɗi, kuma kai kana so zaka chatting da mutumin da kake mu'amala da shi, amma sai ga wani yana leƙowa yana gani. To wannan bidiyon nawa da zan yi zai nuna muku wani abu mai abun mamaki, sannan wani sabon abu ne na sirri ga duk mai yin amfani da WhatsApp. Bari ku gani in nuna muku. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store, sai ka zo gurin searching ɗin a sama, sai ka rubuta Mask Chat. Kun gani, gashi a haɗe. Sai ka yi searching. Kana yin searching, gashi nan a saman a nan gurin, wannan Mask Chat in hide chat. Wannan zan samu ku link din application din a description, ko da a ce ba ku gani ba. Ni na riga na yi downloading, na yi installing. To kai kuma da baka yi ba, sai ka duba ka yanda yake blue ne nan gurin, sai ka zo sai ka danna open a kai. Ko da ba gani ba, zan samu ku a description. Kun ga kana buɗewa zai yi maka haka: "Allow Mask Chat to access photo, media and files on your device." Sai ka ce allow, sai ka ce allow. Kana yin haka, sai mu dan jira dan lokaci kaɗan, yanzu zai buɗe. Yana dan daɗewa yau. Kun gani haka yana kawo maka haka. Sai ka zo nan sama, ga nan gurin, sai ka zo sai ka kunna. Kana kunna shi, sai ka zo nan gurin da aka rubuta apply ɗin nan, sai ka danna. Kana danna, sai ka jira. Kun ga na je na yi ko? Sai ka yi minimizing. Kana minimize, zaka ga wannan, gashi nan, wannan abin ya fito. Kun gan shi wannan, za ka gan shi ya fito. To ya za mu yi mu gane wannan abin namu yana yi? Abu na farko da zaka fara sai ka zo sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Misali haka, na shiga cikin WhatsApp ɗina. Kun gani, ga na shiga. Yanzu ga wani aboki na, barin dubo wani misali. Yanzu ga shi Kwankwasiya Scholars ɗin haka. Yanzu kun ga gashi wannan group ne. Sai ya kasance ina chatting, wani yana gefe na, amma yana iya ganin wannan abin da yake nan sama, ko kuma yana ganin nan gurin, ni kuma alhalin ina chatting ta nan gurin. Yanzu misali haka kawai ina rubutu, to amma shi yana iya ganin abin da ake yi a saman nan. To me zan yi? Shine application ɗin da zan nuna muku. Bari ku gani. Sai ka zo yanzu, sai ka zo sai ka danna wannan application ɗin, gashi nan, kamar yadda idan kai installing zai fito. Sai ka danna haka. Kana danna, bari ku gani. Kun ga wannan abin gashi ya fito. Sai ka riƙe, sai ka jawo shi ƙasa. In ka jawo, zai rufe maka labule, kamar labule zai wa chatting ɗinka. Kaga haka ya yi wa chatting ɗinka labule. Sai ka zo, to ku gani, sai ka sa iya inda kake so ka rufe shi haka, sai ka rufe chatting ɗinka. Sai ka zo, misali na ce salam. To kun ga babu wanda zai ga chatting ɗina na sama. Wannan application ɗin gashi yana rufewa. Kun gani, in na yi sai na rufe. To ko da mutum yana gefe na, ba zai ga me nake yi ba. Bari in ƙara gwadawa da wani, in ƙara shiga wani chatting ɗin. Yanzu ga wani, wannan abokin nawa haka misali, shi ma ina chatting da shi. To ko budurwarka ce kana chatting da ita, amma baka so wani ya dinga karanta me kake yi, sai ka zo misali kana danna application ɗin, bakin abin nan zai fito, sai ka saka shi daidai inda kake so. Kun ga haka, sai ka sa misali na rufe. Ina rufewa, sai in zo sai in yi rubutu na, sai in ce misali, sai in zo in ce ya gida, kwana biyu. Kaga ina chatting, bana so ana gani. Kun gani, na tura ya gida ya kwana biyu. To amma bana so a dinga ganin me nake, sai shi ma sai ka jawo sai ka rufe, sai ku ta chatting ɗinka haka. To wannan shine abin sirri mai abin mamaki akan WhatsApp. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa. Sannan ina yi wa kowa barka da shan ruwa. Allah ya karɓi ibadunmu. Nagode.